اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا.
Suratul Ma'arij. Wannan sura sura ce wacce ta sauka a Makka, tana da ayoyi 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa'ala sa'ilun, mai tambaya yayi tambaya, bi azabin, da azaba, waƙi, mai afkuwa, lil kafirin, ga kafirai, laysa lahu dafi', babu mai ije ta gare shi. Minallahi, daga Allah ne, zil ma'arij, ma'abocin tsaneku. Ta'arijul mala'ikatu, mala'iku suna hawa, war ruhu, da ruhu shine mala'ika Jibrilu, ilaihi, izuwa gare shi, fi yaumin, a cikin wani yini, huwa yawmal qiyama, ita ce ranar alƙiyama. Kana miqdaruhu, gwargwadonsa, 50,000 sana, shekara 50,000. Fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabaran jamilan, wato haƙuri mai kyau.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
La jaza'a fihi.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه.
Sabaran jamilan, aka ce da manzo Allah ya yi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau, wanda ba raki a ciki. Idan kai haƙuri, akwai haƙurin da mutum zai yi, ya haƙura amma yana ta raki, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to ka rage wa kanka lada kawai. In dai ka yi haƙuri, kawai ka yi haƙuri, labarin ma kar ka ƙara yi, kawai a bar magana. Innahum yarawnahu ba'idan, su za su ganta, ita me ita azaba, abinda suke kallo azaban nan a nesa take. Wa narahu qariban, za kuma a ganta. Su a wajen Larabawa azaba namiji ce, mu kuma a wajenmu azaba mace ce. To za mu ganta mai afkuwa a kusa, la mahalata, babu makawa. Yawma takunu sama'u, to yaushe ne ne yawma takunu sama'u, ranar da sama za ta kasance kallon muhuli, kamar narkakkiyar azurfa. Wa takunul jibalu, wato duwar wasu su kasance kal'ihin, kamar auduga. Wala yas'alu hamiman, wala yas'alu hamimun hamima, masoyi ba zai ce ina masoyinsa ba. Kai ka san bala'i ya kai bala'i, kowa ta kansa yake. Ita ce ranar alkiyama. Yubassarunahum, kowane ɗaya daga cikinsu zai gani. Yawaddul mujrimu, Yace wallahi kafirai da mujrimai za su so law yaftadi min azabi yawma izin bi bani, ina ma da za su ɗauko ‘ya'yansu su bayar don su tsira. Da za a ce fansarsu, fansar kansu shine su ba da ‘ya'yansu, wallahi za su bayar. Kai dai duk wanda ya haihu yake da ‘ya'ya ya san menene ɗa. In an ce ɗa, kakan iya shige mar ya tsira, kai ka faɗa. To ranar da za a ce, da za a ce ka ba da ‘ya'yanka, ba ɗa ɗaya ba, ‘ya'ya, ya zama na ka tsira, wallahi za su bayar. Wa sahibatihi wa akhi, da za a ce da shi to matarka ka ba da ita shine tsiran, wallahi zai bayar. Wannan maganar ba iya kafirai ba kawai ba, duk wanda yake baya bin abin da Allah ya ce, to wallahi in masifa ta taso ranar alkiyama, duk wata masifa da kake gani a nan a duniya kake jin labarinta, kowace iri ce, ban rage ma ba, wallahi ba komai ba ce, ba ta shige a ce matsala ce irin ta lahira. Kowace irin masifa ce a duniya, ba ta shige a ce wani ɗan cinnaka ne ya cije ka ba. Ita ce wannan masifa a kan ta lahira. To mutum zai wayi gari saboda bala'i da masifa da ya gani, ya ce da za a fanshe shi da 'ya'yansa, ya ba da 'ya'yansa shi ya tsira, wallahi zai bayar. Da za a ce ya ba da matarsa ko matansa ya tsira, wallahi zai bayar. Wa fasilatihi allati tu'wi, da za a ce kai danginsa gaba ɗaya, kaga har da babansa kenan, kaga da babansa da babansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da wane ne da wane ne duka, da za a ce ya ba da su si ya tsira, wallahi zai bayar. Allati tu'wi, wannan dangin da fa suke taimaka masa, duk abin da ya taso na masifa in ta taso za su tsaya su ga ya tsira. To da za a ce ya ba da su, da zai ba da su ya ga ya tsira, zai ba da su. Allah ka kiyaye.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا.
Wa man fil ardi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an, da wanda ke cikin ƙasa baki ɗaya, summa yunji. Kalla, bari wannan maganar, innaha laza, haƙiƙa ita wuta ce, shine laza ismun ne li jahannama, sunaye ne daga cikin irin sunayen jahannama. Lafiya alam ba ta da daɗi, wuta ba ta da daɗi, ko ta duniya ce. Duk wanda bai san wuta ba, da Allah wata rana ya nemi dama ya haɗa connection, ya je gidan rodi, ya je inda wutar take suke narkashi, ya je ya ga tashin hankali. Wuta ce ta yi wuta, wuta ta yi wuta, bature ya fito ya gani ya ce ba ta yi ba. A hura ta, a hura ta, a hura ta, ya sake zuwa ya ce ba ta yi ba, har sai ta kai munzalin da an jefa mata ƙarfe, shikenan. Ce wata rana ana irin haka, su injiniyoyin wani ya subuci ya faɗa, ba wani matsayi da wuta, don ba za a gan shi ba, ba za a gan shi ba. To irin wannan fa misali ne ba ake ma. To yaya kake tunanin ta lahira? To saboda Ubangiji shine ya yi mu, shi ya san menene bala'in da zai zama bala'i a tare da mu, sai mana tanadinsa. To shi in ka faɗa wutar ta fi ta nan, amma ba za ka mutu ba. Da ma in ka faɗa za ka mutu, to da sauƙi, ba za ka mutu ba. To in ka mutu, ai shikenan, wataƙil kana ganin ma an samu sauƙi. A'a, kana ihu kamar jakuna jaki, haka za ka dinga ji. Allah kiyaye mu. Nazza'atun lishawa, ita wannan wutar ɓangaren da ake ce mata laza, Ita ce wacce da an jefa mutum kafin ya ƙaraso kansa nan da fuskar wannan ƙoƙon kan za ta ɗaye fuskar. Ta da'u man adbara wa tawalla, za ka ji tana magana, tana kira, tana man adbara, wane ne ya juya, wata walla kuma ya ba da baya. Lokacin da ake kiransa a ce ya bi Allah, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi hanyar da take ita ce daidai, ya ƙi, ya juya baya, yana ina? Wa jama'a fa'awa, ya tara dukiya kuma ya ƙi ba da haƙƙin Allah a ciki. Zakka ta zo ya hana, ba kyauta, ba sadaka, ba zumunci, ba sada zumunci. Ya tara him, bai iya wa addinin musulunci wani abu na hidima ba. In ka ce yau kai wane ne kai, ka dubi arzikinka, to a cikin wannan arzikin da Allah ya baka, me za ka iya cewa ka ne wa addini? Wane taimako kai wa al'umma? Wane taimako kake wa zumunci? Wane taimako kake wa malaman garinku? Waɗanne taimako kake wa talakawan garinku daidai iyawarka? Duk wanda zai yi wannan, Allah ba zai tozarta bayansa ba. Innal insana khuliqa halu'a. Hakika shi mutum an halicce shi ne da raki, da san kansa. An halicce shi da ƙwauro, ɗan adam kenan.
إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Idan sharri ya zo masa sai ta yaɗawa, ka yau kasuwan nan ci ma baka ci ba, la yau duk abubuwan da aka yi sa rai za a samu, la duk ba a samu. In ya fito wajen a wajen da ake zama ana hira, yaya makanka aka ne kan yau kasuwar wallahi ba kyau, yau asara ma kawai na haɗu da ita. Kaga sharri kenan ko? Wallahi bani da lafiya ne, wallahi bani da lafiya, ƴaƴa ta ce ba ta da lafiya, a'a ɗana ne bai da lafiya, a'a mata ta ce ba ta da lafiya. Haka ne ko? Idza masahu sharru jazu'an wa idza masahu alkhairu. Idan ku alkhairi ne ya same shi, yana fita yana samun ƴan 10,000, 20,000, 30, ranar sai ya samu 500. In ya zo sai dai gan shi yana murmushi, ba zai faɗa ba. In matar ta gan shi yana raha, yaya? Wallahi wani gaye na tuna a kasuwa wallahi. Kun san waye gayan? Shine gayan. Saboda ya mamaki, kada ya gaya mata cewa ke yau fa miliyan 1 ce ta faɗo. Ta ce kai na ji daɗi, dama ka ce za ka saya mun kaza. Ka ƙi kuma a ɗaura fuska a fara rigima. To saboda haka haka ɗan adam yake, sai wanda Allah ya tserar. Allah ya sa ba muna da rabo da abin da Allah yake so.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Illa al-musallin, sai dai banda masu sallah. Su masu sallar su ne mu'minai. To su waye masu sallar? Allazina hum ala salatihim da'imun, waɗanda suke dawwama kan sallah ba sa fashi. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, waɗanda cikin dukiyarsu suke ba da haƙƙi wanda yake abin sani. Dukiya, na shafa maganan nan cewa wallahi na ga mai kuɗi yana taƙama wallahi dariya yake ba. Wallahi da na ga mutum yana da kuɗi na ga yana taƙama wallahi dariya yake ba. Ko na ga malami yana taƙama wallahi dariya yake ba. Ɗakin jarrabawar Ka taɓa ganin mutum zai shiga jarrabawa yana takama? Ai an yi wasu sun yi makaratu a nan. Ɗakin jarrabawa, kana university ko institute haka, za ka shiga ɗakin jarrabawa, a ce karatun da ka yi ba ka ɗan yi shi sosai ba. Da Allah za ka yi takama kafin ka shiga? Ai ta kanka kake. Idan ka je ka zana jarrabawar, ba ka da garanti ka ci ko bai ci. Kai, duk wanda ma ya zana jarrabawa in ya ci ya san ya ci, in bai ci ba ya san bai ci ba. Da zarar ka zana jarrabawa ka ci, ka san ka ci. To in ya zana bai ci ba, fitowa zai na ɗaura fuska, sai abokin sai ce, da Allah ya jarrabawar yau? A ba komai, ba komai. Eh, kuma da komai ɗin. To saboda haka akwai wani hukuk, haƙƙi, abin sani in an baka dukiya. Wallahi da masu kuɗi za su fahimci cewa wannan dukiyar da Allah ya ba su jarrabawa Allah ya yi musu, wallahi da sun rungumi jama'a. Wani bawan Allah ya samu wata kujera a cikin, yana kiran malamai, ya kira malamai a zo ofis ɗinsa ya haɗa walima a ɗan ci a taya shi farin ciki. To bayan ya kira malaman sai ya sa ni nima a ciki. Muka zo, kowa yana magana, a bashi a taya shi farin ciki. Na ce ni ba farin ciki nake taya ka ba, ni ba farin ciki nake taya ka ba, addu'a nake ma yadda ka hau lafiya, Allah ya sa ka sauka lafiya. Kuma abin da nake fata da kai shine ka ɗaga kanka a ofis ɗin nan, mutum nawa ka gani? Sai ya ɗaga kuwa. Sai na ce da za ka kasa kunnenka, za ka ji a gurin nan akwai wanda ake yabo, akwai kuma wanda ake zagi. Da yawa mutane in ka samu kujera ko wani matsayi, to da 'yan uwa da abokanan arziki, abokinka tun na firamare ma sai ya lalubo nan baka ya kira ka, wai namu ya samu. Ba haka ba ne? Ka gan su yiwu an zo ma. Ka ce to nasihar da zan ma ta ƙarshe ita ce, duk abokin da ya zo ma, yadda kake mu'amala da shi da wasa da dariya, kar ka canja ba, kai masa. In wacce ba a yi ce, kar ka yi, zai ji haushinka. To gwanda wannan haushin da ka yi ka faɗa matsala, in ka faɗa matsala daga ƙarshe suna daga cikin waɗanda su ne masu zagin naka. Sai ai dama ya samu guri, ba dole iskancin da ya ga dama ba. Kuma ɗazu fa su suka zo suka zuga ka, wani ma zagayowa zai ce dama fa ka samu, wane ma da ya samu wannan damar bai yi ta ba, ga irin yadda ya koma. Saboda haka kadarori za ka dinga sai kana jefarwa, an jefa ka ga halaka. To haƙƙun ma'alum shine zakka. Allah ya baka kuɗi, duk wanda zaka ba wa zakka a duniya bai kai jininka ba. Duk wanda zaka ba wa zakka bai kai a cikin jininka ka duba ‘'yan uwanka wane ne wanda yake cancanta a bashi zakka ba. Wallahi ba wanda ya kai wannan. Idan ka tashi, in so samu ne, raba ta uku, kaso biyu kai ta familinka, kaso ɗaya kuma duba maƙwabta da abokanan arziki kuma ka ba su. Kuma duk lokacin da za ka ba da wani abu wanda Allah yake nema a bayar, kar ka bayar kana tunanin nan gaba zai iya ma wata rana. Rabu da shi, wallahi sunansa ɗan adam ne. Ina jin a jiya mun karanta wasu ayoyi da Allah ke cewa ka duba sama mana, dubai ta da kyau, kaga akwai inda ta karkace, akwai inda ta tsage. To Allah ma a wannan zamanin Akwai waɗanda suke ganin da kaza yi. Allah ya kiyaye. Sannan akwai wani abu wanda al'umma bata kula da shi ba, shine ɗan uwanka zai zo bai da lafiya, abin da yake nema aiki za a yi mara bai shige naira 250,000 ba. Wallahi kafi ƙarfinta. Wallahi da za ka fito da motarka ta ci wani abu wanda ya kai 250,000 ko sama, take za a yi kuma a shige gurin. Idan ba ka so ma a sa ka gaba, saboda wasu yanzu in kai musu abu ɗaya to gobe za ka sake ganinsa. To ce ni yanzu ba ni da kuɗi, amma dai akwai wata hanya da nake ganin za a iya samowa, ko bashi ne zan je in ciyo. A je a samu, ka je ka samu likitan a yi depositin, gashi kaza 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 kaza. Kuma da yawa wani wai ɗan uwansa ba lafiya ko ya samu wata matsala, wai ya tura da kuɗi wai ya gama. Ba haka ba ne. Kuɗi wancan zaman kansa suke. Yanzu mai kuɗi a danginka ba ka da lafiya, dan Allah jama'a, bayan ya yi iya abin da zai iya ko ya ɗau ɗawainiyar, sannan ya zo wajen kanka ya ja kujera ya zauna ya fi minti 30, gobe ma ko jibi ya sake dawowa, dan Allah ya za ka ji? Ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ƙara son sa ba. A kawai mutum yana ganin kawai in yayi kuɗi to ba irinsa. Wallahi ƙarya ne. Wallahi da za a buɗe hijabi ba mamaki kai ne na ƙarshe a familin ma a wulaƙanta a gaban Allah, tunda haƙƙun ma'alum ɗin baka bayar ba. Danginka gaba ɗaya suna da haƙƙi idan suna neman taimako ka taimaka musu. Maƙwabta suna da haƙƙi ka taimaka musu gwargwadon abin da za ka iya. Ba an ce sai ka yi gaba ɗaya ba, gwargwadon abin da za ka iya. Su kuma mutane talakawa su ku fahimci wani abu fa, ba fa mutumin da yake a danginka wanda zai fa iya fitar da kai daga talauci ya mai da kai mai arziki, babu. Kuma ana zuwa a tambayi mutum ne abu in an je la haula wala quwwata, an je babu makawa. Amma in ba a je wannan abun ba ruwanka da shi, tsakaninka da shi kai masa gaisuwar mutunci. Shi da kansa ya gane gaisuwar da kake masa kawai gaisuwa ce ta mutuntawa ta musulunci, ba kana da buƙatar wani abunsa ba. Amma in ya kawo kai ya baka zaka karɓa, haka ba haka ba ne. Amma kar ka wulaƙanta kanka saboda wani yana da kuɗi. Musulunci ba ya san haka. Shine haƙƙun ma'lum lissa'il wal mahrum, mai tambaya da wanda ya cancanta a yi wa. Ka sani kai mara, ka sani kai masa, haka ake da buƙata. Wani bawan Allah ake ba labari, idan ya tashi shi kaɗai yake fitowa da daddare. In a gan shi ya fito ya yi hanyar gidanka, to a ce to kuma yau wane ya fita daga cikin bala'i kenan. Duk wanda ya je gidansu ce ake ya fita daga bala'i, saboda ba kyautar 1,000 yake ba, 2,000, 10,000, 100,000, ba haka yake ba, ɗaruruwa yake tafiya da shi. Kuma in ya tashi da daddare ke fitowa shi kaɗai, sai ‘yar bindigarsa a aljihu. Aka ce me yasa kake yawo da bindiga? Ya ce ba na cewa ‘ya'yana su biyo ni, amma wani zai iya biyo ni tunda ya an san meye a hannuna. Kaga na ɗirke mar ƙafa, kaga gobe wani ba zai sake towa ba. Allah ya kiyaye. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, sune masu gazgatawa da cewa za a tashi alkiyama. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, sune waɗanda suke ainihin tsoron Ubangiji min azabi rabbihim, saboda azabarsa da ya tanadi.
إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Hakika azabar ubangijinsu wannan amintuwa ne, ba a amintuwa. Wallazina hum li furujihim hafizun, sune waɗanda suke kiyaye farajansu, illa ala azwajihim, sai akan matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko akan ainihin abinda damatsinsu suka mallaka. A waɗannan matsala duk mutumin kirki yana iyayensa ya ga tsiraicinsa wani bai gani ba. Duk iyayen da za ka yi, karka da wani ya ko alwala ta kama za ka tsuguno, ka duba gurin da in ko daga nesa aka gano ba za a gano ka ba. Wannan shi ne fa innahum ghayra malumin. Faman ibtaga wara zalika, wanda ya nemi koma bayan wancananka, fa ulaika humul adun, su ne masu ƙetare iyaka. Wallazina hum li amanatihim, su ne waɗanda a wajen riƙon amana da alƙawarinsu ra'un, masu kiyayewa ne.
والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Wallazina hum bi shahadatihim ko Su ne waɗanda a wajen shaidarsu ƙa'imuna, suke kafe.
Na'am.
Wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Ula'ika, masu yin haka, fi jannatin mukramun, suna cikin aljannatai ababen girmamawa. Allah ya sa muna ciki. Fama lillazina kafaru, menene ya samu waɗanda suka kafirce ne, kibalaka, da suke fuskanto ka, muhti'ina, suna masu gaggawa, anil yamini, ta dama, wa anil shimali, ko ta hagu, ta dama da ta hagu, izin, gungu gungu na jama'a. Ayatma'u kullu mur'in minhum, kowane ɗaya daga cikinsu, kowane mutum daga cikinsu yana tsammanin an yi da khala jannata na'im, a shigar da shi aljanna wacce take ta ni'ima.
كلا.
Kaji. Kuma haka ne, yanzu ma haka muke. Mutum shi fa ya san fasiki ne, ya san bai da kyakkyawar alaƙa da uwarsa, bai da kyakkyawar alaƙa da ubansa, bai da kyakkyawar alaƙa da maƙwabtansa. Duk wani abu wanda ake nema a ya sani, amma da ka ce Allah ya sa mu aljanna, ya ce amin. To shine an yi tsima ya aya take?
أيطمع كل امرئ.
Kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, kawai a saka aljanna. Wallahi imani ne da aiki, wallahi imani ne da aiki. Idan an yi imani, innal ladzina amanu wa amilus salihati, to jannatin na'im, sai a shiga jannatin na'im. Allah ya haɗa zuta mu da yin aiki. Allah ka kiyaye mu da sharrin shaiɗan.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Inna khalaqa, kalla, bar wannan maganar. Inna khalaqnahum, hakika mu mun halice su ne, mimma ya'lamun, daga abin da suka sani. Menene abin da suka sani? Asalun nash'atuhu khalqan khalqun min nutfatin, an halice su ne daga dugon ainihin mani kuma najasa. Idan mutum bai yi imani ba, bai yi aiki ba, to.
Har yau yana najasarsa, amma in yi imani ya bi Allah. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ina rantsuwa da ubangijin gabashi da na yammaci. Inna haqiqa mu, inji Ubangiji, laqadiruna, masu iko ne, ala an nubadila khairan minhum, mu canja mafi alkhairi daga su. In muka ga dama sai mu duk wanda yake duniya sai mu cire shi, mu kashe ko mu dawo. Ai Adamu da aka yi ba wannan Adamun ba, an yi Adamai Adamai da yawa kafin wannan Adamun namu, kuma an yi halitta a wannan duniyar kafin mu. Saboda haka in ya ga dama sai ya canja.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Wa ma nahnu bimasbuqin, wato mu wannan abin da Ubangiji ya faɗa bi masbuqin ba zai ainihin gajiyar da Allah ba.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Fazarhum, karabu da su, ya huɗu, suna kutsawa, wa yal'abu, suna wasa a cikin duniyarsu, hatta yulaqu yawmahum alladhi, har sai sun haɗu da rana wacce yu'aduna, ake alƙawarta musu. Yawma yakhrujuna min al-ajdas, ita ce ranar da mutane za su fita daga kabarurrukansu, sira'an ka'annahum ila nusbin yufidun, suna gudu, suna gudu zuwa ga ainihin mahashar. Khashi'atan, suna makaskanta, khashi'atan absaruhum, suna masu ƙasa-ƙasa da ganinsu, tarhaquhum zilla, wato ta rufe su, ƙasƙanci ya rufe su. Zalikal yawmul ladhi, wancananka shine yini wanda kanu yu'aduna, ya kasance ake alƙawarta musu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Suratu Nuhin, wannan sura ce ta bayani akan tarihi na Annabi Nuh. Wannan sura makiya ce ita ma, tana da ayoyi 29 ko da 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan. Ubangiji ya ce, haƙiƙa mu mun turo Annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, ka gargaɗi mutanenka, min qabli, kafin an ya'tiyahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Awwalu anbiya, farkon annabawa wanda Ubangiji ya bashi shari'a ya ce ungo, shine Annabi Nuhu. Qala ya qaumi, qala ya qaumi, Annabi Nuhu ya ce, ya ku mutane, inni lakum nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyani gare ku.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku ji tsoronsa, ku bi ni.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر. لو كنتم تعلمون.
Yaghfir lakum, Annabi Nuhu ya gaya musu abu guda uku, idan kun riƙe shi to shi kuma Allah zai muku abu ɗaya, shi ma Ubangiji zai muku abu biyu kai. Na farko, abin da Allah yake nema ku yi, anubudullah, ku bauta wa Allah, wattaqu, ku tsorace shi, wa ati'un, kuma ku bi annabin da aka turo muku shi. Yaghfir lakum, Ubangiji zai gafarta muku, min zunubikum, wani ɓangare daga zunubanku, wa yu'akhirukum, zai jinkirta muku, ila ajalin musamman, zuwa wani ajali abin ambato. Wani zai yi mamaki, Ya ce ai idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Duk wanda aka halitta yana zuwa da date biyu ne. Misali, wani a ce shekara 50 zai, zaka shekara 50, zaka shekara 150, zaɓi ka daraje. To mutum sai ya zaɓi 50 ɗin sai ya tafi, maimakon ya zaɓi wancan mai yawa. Ai ko salati kake ka ƙara da yawa, ko sallah kake ka yi ta da yawa, to sai ga mutum ya zaɓi kaɗan. Ai ba sai na yi bayanin abin da za a yi a samu mai yawan ba ko? Shi bin Allah da sada zumunci da yin haƙuri da zumunci yana ƙara, yana sawa wannan ajalin da Allah ya yi ma ya fasa wannan ya kai ka wancan ɗin. An gane ko? Duk wanda yake a zauna lafiya shi baya so. Shi wannan familin shi kuma ba sa son sa. Ba za su tashi kuka a kansa ba sai ranar da ya mutu. To ka gane yin zumunci ba wane ba ne ya sa ni na yi, Allah ne. Kamar yadda akwai wanda zai ɓata ma rai ka ce tun da ya ɓata min rai yau sallan ma ba za a yi ba. Ai haka ba za ta faru ba ko? To saboda haka tun da ya ɓata min rai ma zumuncin ma an daina, wannan kuskure. Ko jin labari kai yana wani abu ka je kai mar Allah ya sanya alheri, ko bai gaya ba, tun da bai gaya mu ba zan mutu, ai biki kuke kenan. In ba biki kuke ba, zumunci ake, ko ya gaya ma ko bai gaya ma ba, ko akan hanya ka je, ka je kai masa Allah ya sanya alheri. Wallahi kaga ban zo da wuri, wallahi ban ji ba. Na fito kan hanya ne na ci karo da wani yake gaya min ana abu kaza, shine na yi kwana na zo. To Allah ya sanya alheri. Inda ya ajiye ka sai ka tsaya iya nan. Allah ya gani. Zumunci ba mutum ɗaya ba ne yake yi ko? Ba maganar babba a zumunci, ba maganar ƙarami, kowa yi yake. Me ya zumunci? Ya kamata ma mu san meye shi ne. Kawai shikenan wani ɗan uwana ne shine zumunci? Duk yadda za ka yi, duk abin da zai sa shi ransa ya ɓaci, duk yadda za ka yi, ka kawar masa da wannan, ya sani ko bai sani ba ka yi masa, ka yi zumunci. Duk abin da zai faranta masa, ya sani ko bai sani ba, ka yi masa. Mutanen da za ka samu wani a ta family, wallahi za ka same shi fitinanne ne a gida, amma na rantse da Allah lallaba shi da ya yi bore, za ga gaba ɗaya sun haɗu, hankalinsu gaba ɗaya ya tashi, ko kowa suke hasi sun rarrashe shi. Idan sallah ta zo, in kuɗin rago ake bayarwa aka bashi zai kashe, ko ba zai sai ragon ba. Amma in suka zo suka yanka nasu, sai ka ji wannan ya kawo karfata, wannan ya kawo karfata, wannan ya kawo karfata, duk a miƙa masa. Sai ka ji sun wani ya leƙa yayansa ko ƙaninsa ya ce akwai kuɗin man ne ko da wannan, ta ce wallahi babu. To sai a je a faɗa akwai babba a cikin yayyan, ai babu. Sai a je a siyo da komai da komai a kai mata. Sai ya dawo gida sai ya tarar haka. To wannan shine ɗan uwantaka, abinda duk ya taɓa shi ji ka ji kamar ya taɓa ka. Idan akwai wata hanya da zai bi ya zauna lafiya, a bi masa ita. Akwai wani bawan Allah yana da ɗan uwa, shi mai kuɗi ne, amma shi ɗayan ƙanin ɗan a ɓaro rigima ne. Da ya je ya ciwo wani bashi, an kama shi za a tafi, an kai shi, an kai, za a kai shi kotu ko an tafi kotu, sai ya ce aje, baya magana da shi, sai ya ce aje a gaya masa. Sai ya taho, kuma abin da yake cewa kar ka ɗauka miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10, miliyan 20. Idan wan ya shigo ya ce ba za a tafi da shi bursun ba, nawa ne kuɗin, an ce kaza, sai ya rubuta ya bayar ya ce ya biya. Da an fito sai ya tsaya ya kalle shi ya ce wane, ya ce na'am. Rigima gaba kar ka daina, ka ci gaba da yi, mu kuma ba za mu daina kashewa ba. Haka yake gaya ba. Ya ce kuma duk rigimar da za ka ɗauko ba ta isa ta tafi ƙarfin arzikin da zan yi ba.
Duk abin da ne maka, na saya ma gida ka sayar, na saya ma abin hawa, na baka jari ka, to duk abin da kake so ka je kai, ka je kai, kar ka ƙara kula da ka tafi. Sai kama hanya sai shige. Duk inda aka yi wata 3, wata 6, shekara guda, sai ya sake yiwo wata gararumar. Kuma shi ɗin zai ce a je a gayawa. Kuma shi ɗin kuma an gaya ma ɗin sai ya zo ya kashe ɗin. Kun san me Allah ya yi masa? Shi wannan mai kuɗin sai Allah ya kashe shi. Da aka zo makabarta riƙe shi wancan ake. Ragowar ƴan uwan suka ce to ka san mu dai ba mu da kuɗi. In ka shirya tafiya bursun to ka sake yowa. Ana riƙe shi wai sai ya shiga kabarin. Sai ƙarya yake, in an sake shi ma ba in ya zo daidai da kabarin ai tsayawa ne. Ai akwai wani yaro da muka je ana jana'iza, aka yi jana'iza babansa. Aka haka kabari muna gindi aka ce, na ce wai menene ne? Aka ce wai wane ne? Wai sai an ƙyale shi ya shiga kabari. Na ce ku sake shi. Aka sake shi, na ce ku matsa, aka matsa, na ce shiga. Da ya shiga, da ka shiga da ba ƙasa ce ga ta nan sai mu binne shikenan, ka nuna mana kana son sa. Da ya taho yana zuwa gindin kabarin sai ya burki. Na ce da shi shiga mana, ya tsaya. Shiga mana, ya tsaya. Na ce to a rufe shi, a rufe wancan. Duk wanda ka je yana shi sai an ƙyale shi, wallahi ba zai ku haɗa da shi, ku ce a je ka gani yadda zai dawo. Ai wannan gurin sai dai a kai ka ta ƙarfi da yaji. Ni ɗin nan da nake muku wannan bayanin ba zan ɗau kaina in tafi makabarta ba wallahi. Ba malami, ba sadake, ba wane ne, wallahi sai dai a kai ka. Idan ko muna da hanyar da za mu guje, wallahi za mu gudu. Ko babu mutuwa daɗi. Wanda kuka tashi tare, kuka yi zumunci tare da shi, gashi a kwance za a yi mar wanka ba, baka taɓa gani ba. Yanayin da billahi azim in wuta za ta kama a gurin sai dai ta cinye shi. Hannunsa in aka ɗaga haka sai dai ya faɗi. Ruwa in za ka zuba mana a nan sai dai in ka dawo ka kaɗe nan. Ya shiga, baka taɓa gani ba. Wallahi mun ji tsoron Allah. Tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, ni ɗin nan na kiraye su, na kira mutane na dare da rana.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Wannan kiran da na yi musu ba abin da ya ƙara musu sai dai gudu ga barin imani.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, wa inni kullama da'awtuhum, ya Ubangiji, duk lokacin ba da naje na kiraye su litaghfira lahum, dan su zo ka gafar, ka nema musu gafara, dan ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum, wai dan ma kada su ji me nake yi, wa'azin da nake yi, dan kar ma su ji, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sanya in yatsun su haka, sai su yi haka, sai su toshe kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, bayan sun yi haka ma sai su ɗauko rigarsu sai su rufe fisakunsu, wa asarru, sai su zarce akan kafircinsu, wastakbaru istikbara, sai kai girman kai, girman kai.
ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Summa inni da'awtuhum, ya Ubangiji, na fi kiraye su jiharan da ɗaga sauti wajen wa'azi. Summa inni a'lantu lahum, sannan na kiraye su gungu-gungu, na neme su mutum uku, huɗu, biyar, shida, in musu wa'azi. Wa asrartu lahum, na kuma sirranta, in ja mutum shi kaɗai in masa, amma israran wallahi ba su baya Ubangiji. Fa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffaran, domin cewa shi da yawan gafara ne. Yusilu sama'a alaikum midraran, idan ya gafarta muku to sai ya saka muku sama ta zama ya kwarara muku ruwa. Wa yumdidukum, ya ƙara muku bi amwali, dukiya, wa banina, ya ba ku yaya, wa yaj'al lakum jannatin, ya kuma sanya muku gonaki, gonaki ya zama an amfani yayi kyau ya fita. Duk wanda yake gona ya shuka, Allah Allah yake ga amfanin nan ya fito yayi kyau. Bayan yayi kyau ma bai tsira ba, in ba gani ya zuba shi a gudu ba. To Allah ya muku haka. Wa yaj'al lakum anhara, kuma ya sanya muku wato ƙoramai. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, me yasa ne ba kwa ainihin wato ƙaunar Ubangiji? Me yasa? Wa qad khalaqakum atwara, bayan Ubangiji shi ya halicce ku. Alam tarau kuna ko? Alhamdulillah. To abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Magabata duka Allah ya jaddada rahama gare su.